Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Makaranta Duniya. Littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wadda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Alhaji Abdulrashid ke ce da Suleiman, na sha gaya maka, ko ni ba za ka lura da ni ba, wajibinka ne ka kula da mahaifiyarka. Ba ka da wani uzurin da za ka je da shi gaban Ubangiji, muddin baka daraja mahaifiyarka ba. Haba Suleiman, ka share shekara cur mahaifiyarka na da rai, amma ka gaza zuwa gaishe ta. Me kake nema da ya wuce albarka ne? Wallahi tun wuri ka farka daga barcin da kake yi, kafin ka wayi gari babu ita, kuma ta tafi da ɓacin ranka. Ka ji ni ko? Ya sunkuyar da kai kamar da gaske yana sauke numfashi. Na ji baba, na gode. Ya ce shi kenan, ni dai gaskiya ce na gaya maka. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kar ka ga na kama ka da faɗa ko ruwa baka sha ba. A'a, ba komai baba, na gode sosai. To, yaya su Jamila, ya ƙannin nata da ummansu? Ya ce duk suna makaranta, Murja kuma ta ce in gaishe ku. Muna amsawa. Mamanmu na ciki ne? Ya ce tana nan, shiga ka sha ruwa. Ya miƙe ya shige cikin gidan da sallama. Mamanmu yake faɗi yana wani wangame bakin rashin gaskiya. Ta bi shi da kallo manya-manya in ji ƙanana. Aini da aka ce min ka zo ban yarda ba sai da na jiyo muryarka a falo. An zo lafiya, ya mutanen Bauchi? Ya ce duk suna gaishe ku. Ta ce to muna amsawa. Ta miƙe za ta kawo masa ruwa, ya ce da ita, ki bar shi kawai mamanmu, na ci abinci kafin in ƙaraso. Ta dawo ta zauna, to ya yi kyau ai. Ya tashi ya koma falon Alhaji ya ce masa zai je ga wani abokinsa. To a dawo lafiya, ya ce masa, ya saka kai ya ficewarsa. Har dare bai sake ganin Imam ba, domin yana fita ya tafi harkokinsa, bai dawo unguwar ba sai bayan sallar isha'i. Kai tsaye wajen gimbiyarsa ya wuce. Karfe 10 na dare ya dawo, lokacin Suleiman ya tafi makwancinsa inda ya ce ya kama ɗaki. Da sassafe ya yi tafiyarsa ofis, duk da cewa ranar sati ce ba kasafai suke zuwa aiki ba. Suleiman na zaune a falon Alhaji suna sallama zai wuce ƙauren Juli, daga can zai kama hanyar Bauchi. Wai ni ina Imam ne tun da na zo sau ɗaya na gan shi fa? Alhaji ya ce ai tun safe ya tafi aiki. Au, ya samu aikin ne? Ya ce eh, ya samu a wani kamfanin ƙwadago na manyan motoci. Ya taɓe baki, kamfani ai ba wani albashin kirki ne a kamfanoni masu zaman kansu ba, kuma babbar illan ma ita ce mutum zai ƙare aiki ne babu fansho ballantana garatuti. Alhaji ya ce a sa a baka ai ya fi a rataya, kuma guntun gatarinka ya fi sari ka bani, sannan akan hankali za a samu abin da ake nema idan da rabo a rayuwa. Asilale ya ce gaskiya ne, bari in lallaɓa. Allah ya kiyaye hanya, haka suka ce shi da mama. Shi kansa ya san ya ga sauyi wajen Hajiya Suwaiba da yaran, amma ko a jikinsa, tunda ba wannan ba ne damuwarsa. Yana sallama cikin gida, inna ta fito ta ƙare masa kallo tsaf, sannan ta koma ɗaki ba tare da ta ce masa komai ba.
Ɗakin ya bi ta ya ajiye ledar lemu da ayaba a gefe ya zauna a tabarma. Inna ina kwana? Ta watso masa wani irin harara kafin ta ce da shi, wai kai kana so ka gama da duniya lafiya kuwa? Wallahi fushin Alhaji kaɗai ya isa duniya ta hore ka, ballantana nawa. Samsam kai baka da tunani kwata-kwata, baka da hankali. Haka ma bai isa ba, ba kunya babu tunani, ka hana Imam auren ‘yarka. Har ma sai da ka haɗa masa da wulaƙanci da rainin wayo ko? Alhaji ya kwanta asibiti ka kasa zuwa ka gaishe shi bayan cin fuskan da kai masa tare da baƙonsa ko? To ka sani ni kai mawa, kuma babu mamaki don dama can ba ka san daraja ta bace ballantana ta wani. Ya yi saurin katse ta da cewa, wannan maganar bai kamata kina faɗar ta ba inna, kuma shi kenan ba za a yi wa mutum uzuri ba a rayuwa, komai na yi ba a gani sai ma a raina. Wai shin albashin nawa nawa yake? Sata ake so in rinƙa yi ina kawowa? Haba dan Allah. Ta zuba masa ido ya sa aya kafin ta ce da shi, idan ka ƙare to ka tashi ka tafi. Ransa a ɓace ce da ita, ki yi haƙuri inna, dama ba zama na zo yi ba. Yaushe mutum zai ji daɗin zuwa garin nan? Kullum ya zo sai ransa ya ɓaci. Shi kenan ai, ga wannan ki yi sayayyar kayan azumi. Wataƙila ba zan samu daman dawowa ba, daga can zan wuce umara. Bata tanka masa ba, ya ajiye mata ₦5,000 ya sake faɗin, ni na wuce, don girman Allah ki yi haƙuri inna. Ya saka kai ya fice rai a ɓace, yana tafa a mota yana saƙar zuci. Mutane suna bani mamaki wallahi. Daga an ganka da kuɗi ka ba su dai ka ba su dai, kamar haƙo kuɗin kake yi a rami. Kai! Wai har da wani ɓoye mun don Imam ya samu aiki, ba don na tambaya ba ma ba za su gaya mun ba. Daga magana baba ya hau wani mun habaici. Kai! Mutum bai yi ba wallahi. A guje ya wuce ƙauyen tsohonsa, ko tunanin ya biya ya gaishe su ma bai yi ba, alhalin rabonsu da shi kusan shekara 1.5 kenan. Da yamma likis Imam ya dawo da kaya niƙi-niƙi. Buhun shinkafa ne, kayan shayi da kayayyakin masarufi, turame biyu na atamfa, shadda da yadi su ma guda biyu, har da hula ƙube ya siyo wa Alhaji. Haka gidan Malam Sadiq ₦5,000 ya kashe musu. Alhaji da mamansu suka yi ta farin ciki tare da sanya albarka mai tarin yawa. Mudansir ya ci 5,000 da takalmi. Malam Sadiq kansa ya yi farin ciki, sai dai ya shawarce shi da wannan ya zama na ƙarshe, kar ya damu kansa akan sai ya kashe masa wani abu daga cikin albashinsa. Fatansa kawai ya zama mai dogaro da kansa kuma ya tallafa wa iyayensa. Wannan huɗuba da ita yake kwana da ita yake tashi, tare da addu'ar Allah ya sanya musu tausayi da san taimako. Watanni 2 tsakani aka fara azumi. Mai gidansu ya raba musu kayayyaki kamar yadda ya saba duk azumi. Rabin buhun shinkafa ne, gero da siga, ga kuma ₦20,000 kowane ma'aikaci. Kai, su mamansu sun sha mamakin wannan bawan Allah. Rabon da su yi azumi cikin jin daɗi da wadatar abin buɗe baki har ma sun manta. Lallai albarkar haihuwa ta fara sauka a cikin gida. Abinci har ƙauren Juli sun kai wa inna da sauran kayayyakin masarufi na buɗe baki. Ganin sun wadatu da komai na buƙatuwar yau da kullum. Sai mama ta shawarci Imam ya fara tarin kayan aure. Ƙwarai shawararta ta yi masa daɗi sosai. Tashi guda ya fara ajiye zannuwan 20,000. An kammala ibada, an sha shagalin sallah lafiya. Kullum girki na musamman Asma'u ke masa ta aiko masa da shi gida. Bayan sati 2 ranar Lahadi aka sanya musu ranar aure, wata 8 masu zuwa, kowannensu farin ciki baya misaltuwa. Washe gari ranar Litini ya je gidan da safe don tafiya wajen aiki. Ya yi sallama suka gaisa da kowa sannan ya fito ya tsaya ya jingina da mashin ɗin roba-roba. Yana jiran fitowar Malam Sadiq. Sabuwar wayarsa da take hannunsa ta ɗaururi ya fiddo ta daga aljihunsa ya duba. Ko da yaushe lambar Jamila ba ta ɓace masa. Ya yi saurin ɗauka don ya san dalilin kiran nata. Ya yi mata sallama ta amsa kafin ta ce masa, wani labari na ji mai kama da almara. Na me fa? Ta ce wai an sanya maka rana. Shi ne na ji abin wani bambara ƙwai. Ya ɗan yi murmushi ya ce da ita, kamar yaya fa? Ai ba wani wai a ciki, ba kuma abin mamaki ba ne, domin kin kwana da sanin cewa Idan wani ya ƙi ka da kwana, sai wani ya so ka da shekara. Ta ce ba kishi nake yi ba, na ji kamar kana so ka yi min habaici ne. Abin da nake tunani shine yaushe ka fara aiki da zaka jajibo wa kanka aure? Ya ce lalura ta ce wannan, ban so ana min baki, kin gane ko? Don Allah babu ruwanki da abin da ya shafe ni. Ya kashe wayarsa yana sakin tsaki. Ta bayansa ya jiyo muryan nan mai sanyi an kira shi. Liman kenan. Ya waigo da sauri ya dube ta, tana tsaye ƙofar gida, kayan makaranta ne a jikinta. Ta ɗaure fuska da niƙabinta, ya zubo mata ido yana ɗan murmushi. Don sosai yake sha'awar ta cikin wannan shigar tata, saboda ba ƙaramin kyau take yi masa ba. Matar liman, wai dama kina cikin gidan nan ne? Kina ji na kika ƙi gaishe ni? Kin kuwa san matsayina yanzu? Ta matso kusa da shi ta tsaya da 'yar dariyarta. Sai dai shi baya gani saboda niƙabin da ke fuskarta. Ni ko na san matsayinka. Ka kwana lafiya? Ya ce ƙalau matar liman. Aikin ganni shar har da ƙyallin angwanci a goshina. Ta juya idanuwanta ta ɗan kau da fuska ta ce da shi, to wa ka fi ƙyallin? Dariya ta ƙwace masa. Duk wadda kika sani, ki dube ni mana ki gani. Ta juyo ta dube shi, ban ga komai ba fa. Ya ce ki ɗaga niƙabin ki ne. Ta yi ‘yar dariya, oho, wayanka kenan ko? To na gane. Dogon tsaki ma kake yi? A ina? Ta ce na fito kana waya, na ji ka kana dogon tsaki. Ya ce wallahi Jamila ce. Ta numfasa ta dube shi, au, ka ce min antina ce. Ya nuna ta da sauri, ba na so, na gaya miki ko? Ta ce menene na fushi kuma? Allah ya huci zuciyar liman. Rai ɓace ya ce da ita, ko ina ruwanta da zancen sa rana ta, dan kankan ba ta wani kira ni tana gaya min maganar banza da na wofi. Jikinta ya sanyi, a natsa ta ce da shi, ba laifinta ba ne fanawan, ka san ta so ka da, dole ta ji wani iri cikin ranta, ko ɗan yaya ne ne kuwa. Ya ce ya isa haka, ba na son ji kuma. Ta ce tuba nake yi. Ya ce ai zan yi maganin abin, ba dai layi ke haɗa mu ba, to zan zare shi in karya in sa wani, ba shi kenan ba, an kashe bos ɗin aiko. Ya ce ki yaye min hijabin nan in ga ƙyallin amarci. Ta ce a nawa? Ya marerece, saboda girman Allah zaki buɗe min. Ai na san ba ni da kuɗin biyan ganin wannan kyakkyawan fuskar, a taimaka min dan Allah. Tun ɗazun kike ta murmushi, amma idanuwa na ba sa gani kwata-kwata, alhanin ba su da wani zaɓi sai na son ganin ki. Daga irin kallon da take yi masa ya gane kalamansa sun ratsa zuciyarta. Bata ce komai ba, ta sa hannu za ta ɗaga, ya zuba mata ido a hankali ya ce da ita, subhanallahi, tauraruwa ta daban take ko a cikin taurari, kina da kyau Asma'u. Ta sadda kai tana murmushi, shi kuwa ido ya zuba mata. Kana ta jira ko Imam? Ya haƙuri dan Allah. A firgice ya daidaita sahunsa, kunya ta rufe shi, ya shafo nan ya goga can. A'a, ai babu komai. Ita kanta kunya ce ta kama ta, can jikin bango ta koma ta raɓe, ya tada mashin ɗin yana faɗin, ashe kina nan, kuɗinku na wajen Hamdiya, sai mun dawo ko? Ta ce Allah ya tsare, ya amsa yana hawa mashin ɗin. Amin amin. Shi ma Imam ya hau sannan ya waigo ya dube ta, suka haɗa ido. Da hannunsa yake mata alamar ta sauke niƙabin nata. Murmushi take yi tana maƙi kafaɗa. Malam Sadiq ya ja suka tafi. Imam bai daina waige ba, tana ɗaga masa hannu, shi yana jaddada mata ta sauke niƙabinta ne, sai da ta ga za su sha kwana sannan ta sauke. Kana ta ga yayi mata baibai da hannunsa. Shi ma ta ɗaga kai tana murmushi ta ce da shi, Allah sarki Imamu na, kamar kakka tafi. Ta koma cikin gida abinta, ta ɗauko jaka ta haɗo ƙannanta suka wuce makaranta. Sannan akan hankali abubuwa na ƙara buɗewa Imam. Gashi Allah ya haɗa shi da Ubangida mai yawan alkhairi. Ba a haɗa sati 2 su wuce ba tare da Alhaji ya yi musu rabon kuɗi ba a ma'aikatar, kuma masu tsoka sosai. Shi yasa Imam bai dogara da albashinsa kaɗai ba. Shi wannan ma kwacokan wani lokacin yake miƙa wa mama ya ce ta yi duk abin da ya dace ta yi. Tabbas hankalinsu kwance yake yanzu. Karatun Mudansir na tafiya daidai duk da wasu littattafan da yake buƙata da suka gagare shi siya a can baya, yanzu duk yayansa ya siya masa. Kamar wasa Imam ya yi shawarar ya yi kiwo, har ya sa a yi masa keji. Mama ta ce ga garejin mota babu komai a ciki.
Ya gyara kawai ya zuba kiwonsa a nan. Nan da nan ya nemo masana kiwo suka ba shi shawarwari a sanya ƙofar net, wato raga kenan, saboda ya rinka buɗe musu ƙofa suna shan iska. Kuma dole a fasa tagogi guda biyu saboda dare in yayi a rufe ƙofar za su sha iska ta tagan. Cikin kwana ɗaya aka gyara wuri tsaf, aka fasa taga ta inda ya dace a yi. Aka sanya rodi ɗan kariya, kana aka buga ga manyan fitilu masu hasken gaske. Sannan aka malalo diddigar katako saboda kashinsu ya yi sauƙin sharewa. Komai na amfanin wajen cinsu da shansu duk Imam ya sayo. Daga bisani aka kawo kajin Turawa 'yan sati 4 guda 100 cif. Alhaji da mamansu kai murna tamkar su aka kawo kiwon. Ko da yaushe hankalinsu na kan kajin, suna kula da su sosai yadda ya kamata. Ko da ma shi Alhaji abin da ya karanta kenan, wato noma da kiwo. Amma duk da haka Imam na nemo likitan dabbobi yana kula da magungunansu da rigakafinsu sosai. Cikin ikon Allah guda biyu kacal suka yi wabi, 98 suka zama ɗirka-ɗirka da su suna takawa da ƙyar. Nan da nan ya ba da cikiyar masu saye. Kuɗi naira na gugar naira, naira 95,000 ya samu a lokacin. Bayan ya sake zuba wasu guda 100, sannan ya zuba masu ƙwai guda 50 a siton cikin gida. Mama ta kwashe kayan abincin ta maida su ɗakin da su Suleiman suka tashi kafin bikinsa. Kiwon Imam ya yi tambari, daga ko'ina ake zuwa siyan ƙwai da kajin. Bikin saura wata guda ya siyo sabon mashin roba-roba, kowa na taya shi murna, ana ta sa masa albarka. Mudansir kuwa wuni ya yi shawagi a kan mashin ɗin saboda tsabar murna. Bayan sallar isha'i ne ya kai wa gimbiyar, ita ma ta sanya albarka, ta dafa mashin ɗin cike da fara'a. Ba shakka lallai ango baya jin gari, soyayya dole. Ya tuntsire da dariya, me kike nufi kenan? Ta ce, me kuwa nake nufi? Ba sunan mashin ɗin kenan ba, soyayya dole. Ta ce, Ya ce, to dawa? Ta yarfar da hannu ta ce, oho, wataƙila kuma da antina ko? Ya maka mata rara ya ja dogon tsaki. Da alama kina so ki haukata ne. Ya wuce ya shige ɗakin da suke zama, ta biyo shi tana dariya, akan me zaka haukace? Bai zauna ba ya ce da ita, idan kika ci gaba da ambato min wannan sunan. Ta haɗe hannayenta wuri ɗaya ta ce da shi, ka yi haƙuri yallaɓai. Soyayya dole ai sai ango da amaryarsa masu yi. Ya ɗan rufe idanuwansa ya buɗe, ya yi murmushi ya zauna. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa nake ƙara sanki a rayuwata. Ta ɗan yi tagumi ta ce da shi, me kenan? Ya ce, ko na yi fushi, kin san kalaman da zaki sanyaya min zuciyata da su. Ina fatan kin tanaje su da yawa wadda za su zamto tsaraba a ranar tarewa. Ta kau da kai tana murmushi, ya girgiza kai cike da bege ya ce da ita, kin san me? Zan kira Jamila in gaya mata na sayi mashin. Ta dube shi ido cikin ido ta ce, gaskiya ban yarda ba. Saboda me? Ta ƙara tsuke fuska ta ce, ni dai na ce ban yarda ba. Ban yarda ta ji muryarka ba kwata-kwata. Ya tuntsire da dariya ya ce, oh, ashe da gangan kike tsokanata. To na gane ba za ki sake gwara kaina ba. Yanzu gaya min da me da me kike shiryawa na biki? Ta ce, ni wallahi na ma rasa na yi fa. Abubuwan sun jagule min sati ɗaya da na yi ina jarabawa. Ya ce, tab, haka ne fa, na manta. To kin ga karki wata wahala, ki bari sai bayan biki mu shirya walimar liyafa. Ai dama ka'idar walimar aure kenan, sai amarya ta tare ko? Sunna ta tabbata sannan ake gabatar da walima. Ta yi shiru ba ta kalle shi ba don ta gane nufinsa na cewa sai sunna ta tabbata. Kin yi shiru ko baki yarda ba ne? Kai sunkuye ta amsa masa, ni na isa, ai sauƙi ake nema mun ko? Allah ya kai mu lafiya. Ya ce amin. Ya duka ya leƙo fuskarta a hankali, ta ɗan dube shi ya yamutsa fuska ya ce, menene da aka yi me? Kina ta sunkuyar da kai, kunyar me kike ji kuma? Nan take ta dake ta wayance, kunya kuma me aka yi na kunya? Ya yi mata zuru yana murmushi, matar liman kenan. Akwai wayo, banda abinki amarya ai dole ta tare idan an ɗaura. Me ya sabo da zai zama abin kunya a ciki? Ta watso masa harara. Shi kuwa dariya yake yana tsokanarta.
Sauran sati 2 biki, Inna Mairo da 'ya'yanta suka zo kai kaya. Mutum huɗu ma sun sami zuwa daga unguwar Shanu. Akwatunan Imam set ne na yayi, ga kaya makare har sai da aka zuba takalma da jaka cikin Ghana Must Go. Da yamma suka haɗu da matan makwabta suka kai kayan can ma suka iske mutane 'yan tarbar kaya, aka gabatar da komai cikin murna da annashuwa. Su ma sun dawo da alkhairi mai yawa na tukwici, abubuwan motsa baki da dai sauransu. Mai gidan Imam ya kira shi ofishinsa ya damƙa masa tasa gudunmawar ₦50,000. Haka Imam ya saki baki yana mamaki saboda bai yi zaton zai samu hakan ba, ya yi ta godiya kamar ba zai daina ba. Can ɓangaren su Malam Sadiq ya koma suka keɓe. Ya nuna masa kuɗin ya sanya albarka, sannan ya gaya masa shi ma ₦50,000 ɗin ya bashi yanzun nan. Cike da farin ciki ya dawo gida ya nuna wa su Alhaji. Kai, wannan bawan Allah mutum ne, sam abinsa baya tsole masa ido. Nan ya bar kuɗin wajen Alhaji ya ce idan Malam Sadiq ya yanke sadakin sai a biya da wannan kuɗi. Malam Sadiq na zuwa da daddare Alhaji ya masa maganar sadaki. Take nan ya ce sadaki ₦30,000 ne kuma shi da kansa zai biya. Alhaji ya rasa me zai ce a rayuwa, wannan kyauta da ƙari babu mai yin ta sai Allah. Don haka ya fara yi wa Allah godiya tukuna kafin ya kwarara ta ga Malam Sadiq. Daga nan ya fito ya shaida wa mama da Inna Mairo, duk suka sawo lullubinsu suka shigo falon suka yi wa Malam Sadiq godiya. Shirye-shirye suka ci gaba babu kama hannun yaro. Ɗinkuna kala 10 ya yi wa kansa na angwanci, ya yi wa Mudansir kala 5. Haka mama da Alhaji kowannensu ya tashi da kala biyar biyar. Gaba ɗaya gidan an gyara shi, an zuba masa fenti mai ɗaukar ido, gwanin ban sha'awa. Tun ranar Laraba, Inna Mairo da Suraliya suka dawo aikin biki. Abunka da mai kiwo, duk inda ka bi tashin ƙamshin suyar kaji kake ji, yayin da 'yan danki ke ta aikin gyaran ɗakin amarya. Tun daga ranar ake ta buroshi da naman kaji. Ranar Juma'a da daddare Suleiman da iyalansa kaf suka iso. Ko kafin su shiga cikin gidan, alamu sun tabbatar wa Suleiman biki zai yi armashi fa ba kamar yadda yake zato ba, shi ya sa ma bai gayyaci kowa daga Bauchi ba daga cikin abokanansa. Ko alama Imam bai yi zaton Jamila za ta zo ba, wai sai ya ji har da ita. To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan shagalin biki zai kasance, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.